أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wata matsala wacce da yawa daga cikin ‘'ya'yayenmu mata suke fuskanta daga wasu mutane waɗanda kowannensu yana da mata, yana da ‘'ya'ya. Masu magana na cewa ɗa na kowa ne, kuma ita haihuwa duk wanda ya haihu ya san ya ciwon haihuwa yake. Duk abin da ka san in aka wa ɗanka ba za ka ji daɗi ba, to bai halatta ka yi wa ɗan wani ba. Muna cikin wani zamani da a yau bincike da bin diddigi da ainihin wato ko tambaya da muke yawan yi ga waɗanda ke da alhaki akan abin da ya shafi hulɗa da jama'a ya tabbatar da cewa kaso kusan 60% na waɗanda ake kamawa da miyagun laifuka na ɓata yara ƙanana magidanta ne. Magidantan nan wasunsu ma tsofaffi ne. Tabbas wannan musiba ce mai girma wacce ta ishi sama ta rufto ta haɗe da ƙasa. Ta ishi a ce duniya ta gurɓace da yaƙi, musibu sun game al'umma. Ku kanku mabiya social media, iya mutanen da kuka samu labaransu waɗanda asirinsu ya tonu aka tozarta su a yanar gizo, waɗanda aka kama da laifin lalata ƙananan yara ko 'yan mata, da yawa sai ku samu wataƙila suna da aure ko kuma tsofaffi ne. Me ya janyo irin wannan musibar ta game al'umma? Ba wani abu ba ne ba face tarko na shaiɗan wanda yake ɗanawa akan wasu da yawa daga cikin mutane. A yau mun wayi gari mutane suna iya amfani da kuɗi. Kuɗi da kuke gani ba ƙaramar fitina ba ne. Suna iya amfani da kuɗi su farauce irin macen da suka ga dama a lokacin da suka so. Domin mun shiga wani hali na matsin rayuwa, an shiga wani irin talauci wanda aka wayi gari mai hankali ya dawo mahaukaci, mai kamun kai ya zamanto ballagaza, mai haƙuri ya zamanto mara haƙuri. Haka al'umma take tafiya a karkace, tafiyar ƙaguwa, tafiyar da ba a san ina za ta ɓulle ba, ba kuma a san wane irin ɗa za ta haifar ba. To haƙiƙanin gaskiya, wasu daga cikin ɓata gari daga cikin mutane manya, sawa'un tsofaffi ne ko kuwa manya ne, mazaje ne magidanta, ko kuma samari daga cikin watsa garin samari waɗanda suke tashan balaga, sukan yi amfani da kuɗi, wato abin da suka mallaka na dukiya, wajen su sassabce gami da farauce tare da ruɗar hankalin wasu daga cikin 'yan mata waɗanda ko dai talauci ya musu bulala ko kuma guguwar kwaɗayi ta yi awon gaba da su. A yau mun wayi gari hatta malaman jami'a waɗanda ake ganin cewa masu tarbiyya ne, akan samu ɓata gari a cikinsu, sukan yi amfani da damar da suke da ita a wannan jami'a su riƙa lalata 'yan mata. Haka za ka samu waɗanda suke da wadata, wasu ma abin takaici malaman addini ne, sai ka ga an kama su dumu-dumu da laifin ɓata ɗalibansu. Waɗannan abubuwa da suke wakana su kaɗai sun isa su jefa al'ummarmu a cikin halin kaico da halin wayyo Allah. Wannan wata baiwar Allah ce mai kimanin shekaru 18 zuwa 20 wacce ta faɗa cikin tarkon wani shaiɗanin magidanci wanda ya zo mata da rigar soyayya, ya yi amfani da motarsa, ya yi amfani da abin hannunsa wajen farauce tunaninta tare da mayar da ita fursunan son zuciyarsa. Yana yin abin da ya ga dama da ita irin yadda miji yake amfani da matarsa. Zaman daduro, tabbas wannan shi ake kira da suna zaman daduro. Da yawa daga cikin mutane sun zaci cewa in an ce wance karuwa ce, ita ce wacce ta bar gidan iyayenta, ta je gidan matan banza ta kama ɗaki take bariki. Ko kuwa in aka ce wani da wata suna zaman daduro, a zaton da yawa daga cikin mutane su ne waɗanda suka gudu daga gidan iyayensu suka je duniya suke wancan aure na shaiɗan ba tare da sadaki ko waliyai balle shaidu ba. To amma a haƙiƙanin gaskiya dukkan macen da take aikata zina karuwa ce, ko da kuwa tana cikin ƙurumin ɗakin mijinta. Dukkan namijin da yake bariki shi ma daduro ne na wannan matar da yake nema, ko da kuwa a ce wannan mutumin bai taɓa tunkarar inda gidan matan banza yake ba. To wannan baiwar Allah zaman daduro suka yi da wannan mutum tare da cewa ko da bai haife ta ba, amma kuma ya yi ƙanwa da ita nesa ba kusa ba. Wani irin shashanci na ‘ya mace shine wannan mutumin ya yaudare ta tare da irin wannan alfasha da yake aikata da ita.
Ya kuma yaudare ta da cewa fa zai aure ta, yana da mata uku, zai cike ta huɗu da ita. Da wannan ta ruɗu take ƙara sallama masa kanta. Kuma wannan, kamar da kuke gani, ɗaya ne daga cikin ɗabi'un wasu mata masu raunin hankali daga cikin al'ummarmu. Da yawa za ka ga mace, ko da ma ba abin duniya mutum yake bata ba, in dai tana son shi, za ta iya ruɗuwa da kalamai na ƙarya da yake mata na cewa zai aure ta, sai ta riƙa sallama masa, yana ɗibar ta kamar ruwa. To maganar gaskiya, wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da ya kamata mata su lura da shi, daga cikin abubuwan da suke kaiwa ga wani banza can ya zo ya ainihin wato watsa musu rayuwa sannan ya fice. To a taƙaice dai, in taƙaice muku magana, katsahan sai ji ta yi an ce wannan saurayi nata ya yi aure. Wannan mutum da yake yaudararta da cewa zai aure ta, wanda yake cewa zai cike ta huɗu da ita, ta ji labarin ya cike ta huɗun a gefe, amma kuma ba tare da ya sanar da ita ba. Ta ɗauki ƙaddara a karo na farko bayan ta fatattake shi akan ba shi ba ita, dama yaudarar ta ya zo yi. To amma babban tashin hankalin shine, a matsayinta na ‘ya mace mai rauni, sai ya ƙara lallaɓowa ta gefe, ya ƙara farautar tunaninta, kuma ta ƙara amincewa da shi, suka ci gaba da shimfiɗa waccan baɗala da suka kasance suna aikatawa a baya. To abinka da ƙaddara, ko kuma in ce abin da Bahaushe ke cewa rana ɗaya ta rana dubu ta mai sata, rana ɗaya ta mai kaya. To haka ce ta faru da wannan bawan Allah. Tsawon shekaru suka kwashe da waccan yarinya suna zaman daduro, yana alfasha da ita, amma ba a taɓa samun wani abin ciki ya shiga tsakaninsu ba. Ta yiwu kuma cikin ya shiga zubarwa suke. To amma dai asiri bai tonu ba sai bayan da ya aure ya cike mace ta huɗu. Ta yiwu ma alhakin yaudarar da ya mata ne Allah ya masa uquba aka samu wancan cikin shege. Wani babban abu da ke ɗaure kai a cikin wannan labari, a lokacin da wannan baiwar Allah ta sanar da wannan bawan Allah cewa ya riga ya mata ciki kuma ya kamata a ce ya an san menene mafita, sai ya barranta daga cikin, ya nemi ya nuna cewa ai ba cikinsa ba ne ba. Daga ƙarshe dai ya daina zuwa inda take, in ta kira shi a waya ya daina ɗagawa. Hakan ce ta ga cewa ba za ta iya barin wannan takaici ya haɗa mata goma da goma ba. Dole ta buɗe abin, ta tona asiri, kuma jami'an tsaro suka je suka damuƙe wannan mutum, yanzu haka yana hannunsu. To dan Allah, wani tashin hankali ne ya wuce wannan? Mutumin da yake yana da mata huɗu cif cif, kuma a same shi da laifin zuwa yawa wata mace ciki a gefe, akwai musibar da ta wuce wannan? Me yasa aka ce mutum ya auri mata da yawa? Ba don ya kare kansa daga alfasha ba? Ya aka yi wannan mutumin, in har wani ɗanɗano take da shi ko wata baiwa take da ita wacce sauran mata ba su da ita, me yasa bai cike ta huɗu da ita ba? Ya tsallake ta je auri wata, amma kuma ya koma ya ci gaba da alfasha da ita. Babu shakka wannan yana ɗaya daga cikin hikimomin da suka sa addinin Musulunci ya ce a jefe dukkan mai aure idan aka kama shi ya zina. Saboda idan aka buɗe ƙofa ma'aurata suka fara yin zina, aka ƙyale su ba tare da an ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki ba, to babu shakka za a haifar da sharri na zina da alfasha a ban ƙasa wanda Allah kaɗai san iyakarsa. To yanzu ya kuke gani, inda a ce wannan bawan Allah za a jefe shi, shin gobe zai sake? Kaga gobe zai sake ba. Shin ba zai zama izina ga ire-irensa masu aikata wannan ba? Tabbas zai zama izina, masu hali irin nasa za su ji tsoro su kiyaye. To amma rashin kashe ire-iren waɗannan mutane wanda shari'a ta nemi a kashe su ɗin in sun aikata irin wannan laifi ɗin shine babban dalilin da ya sa adadin masu irin wannan alfashar yake ta ƙaruwa a cikin al'umma. To a ƙarshe nasiha muke ga magidanta. Jama'a, mu ji tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala. Ka sani cewa idan yau ka ɓata ‘yar wani, gobe kai ma ana iya ɓata taka. Haihuwa kake, kana haihuwa ‘ya'ya mata. Ta iya yiwuwa lokacin da kake waccan alfasha, ‘yarka ƙarama ce, bata san inda kanta yake ba. To amma za a wayi gari ta zama budurwa a lokacin da kake buƙatar a rufa mata asiri. Wani ya aure ta ya kai ta gida don su bauta wa Allah tare da juna. A lokacin za a zo da irin rigar da ka ji wa ‘yar wani ka ɓata, ita ma a ɓata maka ita, a yi mata cikin shege, a bakka da abin kunya a cikin gidanka. Ta iya irin wancan mugun abu da ka aikata akan ‘ya'yan wasu ya zama wata sarƙa ta alfasha wacce za ta riƙa bibiyar zuriyarka har zuwa tashin alƙiyama. Domin kuwa ita wannan alfasha ta zina aba ce da mu'amala, ɗabi'a da waƙi'i sun tabbatar da cewa akan yi gadon wannan cuta ta zina. Zai wuya ka ga wani mutum shahararren mazinaci ko ta mace fitacciyar mazinaciya face ka samu irin zuriyarta sun gado irin wancan mugun hali.
Kaga kenan wajibi ne ka ji tsoron Allah ka tuba. In ka tuba ka gyara, babu shakka Allah zai yafe maka kuma zai kiyaye maka zuriyarka. Wannan tuban kuma ba yana nufin dan ka tuba ba ka ce wa duk abin da kai wa 'ya'yan wasu ba za a wa naka ba. A'a, sai ka haɗa da tsananin addu'a akan Allah kiyaye maka albarkacin tuban da kai. Wataƙila Allah ya amsa a addu'a kai ya yafe maka ya suturce ba a zuriyarka daga aikata irin wannan alfasha. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya kare mu daga alfasha, mu da zuriyarmu da iyalanmu da sauran musulmai gabaki ɗaya. Ma zahara minha wa ma batan. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.